Daga ƙarshe, kamar yadda waɗansu ba sa so in ce daga ƙarshe saboda munafukai ne kuma 'ya'yan haram ne. Sun ce wai in na ce daga ƙarshe, wai to kuma wai ai ba sa jin farkon karatun. To ai matsalar da ka samu, tunda baka jin farkon karatun, kuma babanka ya sai mun waya ne dama dan ne karatun, sannan amma ba na yi, kuma sai in ce daga ƙarshe. To sai ka je ka gaya babanka ka ce karɓi wayarsa. Babarka da in ta ɗau kuɗin da shi take baka kuɗin data ka samun, ka ce ta daina baka tunda ta gano ba na yin karatun. In ku duk ba haka bane, to ai ina so ka san waya ta ce, data ta ce, kuma ni ne. Kaga kenan romo ko kuma kaga kenan tuwo na maina. Kamar yadda na saba faɗa, daga ƙarshe ko za ku mutu, na maimaita. Kuma waɗannan duka ina son zan tattara ku in yi muku raddi naku na kanku. Daga ƙarshe dai, kamar yadda ba ku son faɗa, na ƙara maimaitawa. Ina so in magana kan wani wanda ake kiransa Soja Boy, ɗan fim ne, ɗan rawa ne, wanda yake rawa da mata tsirara a ƙasashen waje. Yana yin maganganu dangane da abin da ya shafi addini, amma shi a ganinsa yana da wayewa ta addini ko yana da karatu na addini. Amma abin da yasa zan yi wannan maganar, zan yi ne saboda akwai daga cikin mutane, musamman maguzawa da suka kira kansu 'yan Hausa zalla, na ga sun ɗau wata gaba cikin maganganunsu na cewa wai mu al'ummar musulmai, musamman na Najeriya, mu muna son Larabawa, Larabawa ba sa ƙaunar mu. Saboda haka ne ƙarshe har na ga waɗansu marasa kunya suna magana kan wai aikin hajji a yanzu suke soka, wai muna ɓata kuɗi ana zuwa aikin hajji gurin Larabawan da su ba sa ƙaunar mu, muna kai musu kuɗi. To kaga in ka kalli wannan, zaka ga a kaikaice ashe tantagaryar 'yan iska ne ke magana, 'yan ridda. Wallahi duk wanda ya kalli aikin hajji a matsayin in an je an yi, in dai an yi ne an nufaci Allah, domin baka san zuciyar wanda ya je ba. In ka kalli aikin hajji ko umara a matsayin bata kuɗi, wallahi summa tallahi ka yi ridda. Kuma dama muna raya muna kallon ku a matsayin masu wannan maganar, 'yan ridda ne ku, munafukai ne ku, 'yan iska ne ku da rigar musulunci. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani, dangane da abin da ya shafi mu da muke kallon Larabawa a matsayin 'yan uwanmu, musamman musulman cikinsu, Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun." Da ɗai tabbas muminai, inji Allah, ya ce 'yan uwan juna ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mumini da mumini, musulmi da musulmi kamar bulo ne wanda ɗaya ke ɗamfara ɗaya. Haka Annabi ya koyar da mu. An gane ko? A wani gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Al muslimu akhul muslim." Musulmi dan uwan musulmi ne, in ji Annabi. Yanzu tambayar da nake so ne, waɗannan maguzawan tantiran arnan nan waɗanda suke arnan riga, ina so in tambaye ku, Larabawa muke bi ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi? Mu ba Larabawa muke bi ba. Balarabe ko ya so mu ko ya ƙi mu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba muna son Balarabe bane saboda fari ne, muna son Balarabe ne saboda musulmi ne. Wanda ba musulmi ba cikin Larabawa, ba mu ba shi, ba mu da alaka da shi, ba ruwanmu da larabcinsa. Amma saboda ku kidahumai ne, ba ku san abin da kuke ba, iskanci da rashin mutunci ya sa har kuna fita daga musulunci, kuna sokar ayyukan da ake zuwa ƙasar Saudiya saboda kurin biyan buƙatar kanku. Ku a tsammanin ku Larabawa da mu musulman Najeriya muke so, muna son su ne kurin saboda Larabawa ne, kamar yadda kuke son Turawa dan Turawa ne. In haka ne, shi Soja Boy America yake tafiya ya dinga rawa da 'yan mata tsirara, Ingila yake tafiya ya dinga iskancinsa a can, abubuwansa da yawa, harkokinsa da yawa ba a Najeriya yake bai a ƙasar waje. Me yasa Soja Boy da shi da waɗanda suke 'yan kanzaginsa marasa kunya, 'yan ridda 'yan uwansa, menene yasa ba za su soki tafiyar da suke shi da yake yin ƙasar waje ba, yake tattara komai nasa ya tafi ƙasashen da ba nasa ba, ya je ya harkokinsa, mu'amalarsa a matsayinsa na tataccen ɗan iska? Yanzu sai yake sukar musulman da su suka ɗauki Saudiya a matsayin wani gari na musamman. Bara mu gaya waɗannan marasa kunya, ko Larabawa za su kore mu, za su fito su barranta kansu da mu, su ce ba su ba mu, muna son garin Makka ne, dan a nan ne aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu da garin Makka a matsayin mu na musulmi mutuka raba.
Mu da garin Madina mutuka raba, domin Makka akwai Ka'aba, ɗakin Allah da ya halicce mu, ɗakin da ya fi kowane ɗaki falala, ɗakin da shine farkon gini a duk duniya. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan shine farkon ɗaki, ɗaki mai daraja wanda aka gina shi a saitin Baitul Ma'mur, ɗakin da ke sama ta bakwai. Saboda haka muna so mu gaya muku, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba. Kuma taba aikin hajji, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ridda ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma kamar yadda ya gaya wa Annabi Ibrahim, wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. An gane ko? Allah a wani gurin ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. A wani gurin Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Duka Allah subhanahu wataala ya kawo wannan. Idan muka ɗauki hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya zo ko wanda aka rawaito shi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su, da ɗa da uban dukkanin su sahabbai ne. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin. Annabi ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kalmar shahada. Bayan wannan sai tsayar da sallah. Bayan tsayar da sallah sai bayar da zakka. Bayan bayar da zakka sai azumin watan Ramadana. Bayan shi sai aikin hajji. Waɗannan ayyukan guda biyar a kansu ne aka gina musulunci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan waɗannan ayyukan gabaki ɗayansu, dukkaninsu babu wanda bai zo cikin Alkur'ani ba, ba hadisi ba, bare ku ce bai inganta ba a matsayin ku na tatattun ƴan iska. Allah subhanahu wataala dangane da kalmar shahada, dangane da biyayya ga Allah, dangane da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shahidallahu annahu la ilaha illa, nan gurin Allah da kansa ya tabbata babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi. Saboda haka a matsayinsa na ilahu, kai ma dole ka tabbatar da haka. Kin tabbatar da haka ridda ne, kafirci ne. An gane ko? Bayan wannan Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa in tawallaitum fa innama ala rasulina albalagul mubin. An gane ko? Wanda ya juya baya, Annabi ya isar da sako. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da biyayya ga Annabi dole ne. Kin bin Annabi ridda ne, tafiya wuta ne kai tsaye in ka ki binsa da girman kai da zalunci da iskanci. Allah subhanahu wataala dangane da sallah da zakka, Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah inna Allaha bima ta'maluna basir. Sallah da zakka a gurare da yawa cikin Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya kawo su tare. Wa aqimus sala, Allah ya ce wa atu zaka, haka Allah yake kawo su. Bayan wannan sai azumi a karo na uku kenan. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan azumi kenan. Dangane da aikin hajji kuwa, Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'alal alamina. Wanda duk ya kafircewa aikin hajji, ya ji a ransa cewa aikin hajji ba dole ba ne, da su Allah yake a nan. Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce, ya ji ba zai je ba, ya ji wai zuwan bata kuɗi ne, bata lokaci ne, dan iska ne, ya yi ridda, tsinanne ne. Saboda haka da wannan muke aika muku da buɗaɗɗen wasiƙa, waɗannan marasa kunya waɗanda kuke shiga ƙarƙashin rigar 'yan Hausa zalla, yaran Kaltume da 'yan ridda irin su Soja Boy da yaransa, tatattun 'yan iska waɗanda suka ɗauki Yahudu da Nasara majibinta al'amari, ba sa su kansu saboda su ne iyayen gidansu. Allah ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya Ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Amma waɗancan ba za ku soke su ba saboda kuna neman ɗaukaka a gurinsu. Allah ce ayabtaguna indahumul izza, Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa gare ku, ku ƙaranin 'yan iska ne ku, an gama yin 'yan iska tun a annabawan baya. Yanzu ba za ku yi musulunci komai ba. Idan mutum magana yake a cikin ku a matsayin wanda zai faɗakar da mutane a addinance, bai da ilimin addini, ya kamata ya shiru da bakinsa. Amma waɗannan maganganun da kuke maganganu ne na radda, maganganu ne irin waɗanda ba za mu yi shiru mu ƙyale ku ci gaba da yi ba. Kuma Larabawa ba wai Laraba kaɗai ba, duk wanda yake musulmi ne ko a can yake, mu dan uwanmu ne. Ba Balarabe muke bi ba, muna bi ne, muna bin koyarwa annabi ne. In kuma annabi za ku sauka ku ce shi ma annabin ya fi son Laraba yan uwansa da musulman Najeriya, in ɗa ya isa a cikin ku, in uwarsa ta haife shi da jini, ya fito ya faɗa mana wannan. Musulunci bai koya mana kabilanci ba, domin kabila kurin an yi ta ne don mutane su san junansu. Ka san wannan Balarabe ne a kabilance, dan uwana ne a yare. Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum, wani mutum na musamman a cikin ku, wani mutum mai matsayi a cikin ku, wanda ke da matsayi, wanda yake ya isa isasshe, Allah ya ce atqakum, mai tsoron Allah cikin ku. Allah bai magana Balarabe ko baki ba. Amma ku saboda gidadawa ne, kidahumai ne ku, jakai ne, abinda tunanin ku yake ba ku shine kai kuna kallon ina za a samu kuɗi, ina ne za a tattalin arzikin banza. Mu imanin mu, addinin mu yafiye mana duk wani tattalin arziki. Musulunci shine tattalin arzikin mu. A lokacin da musulunci ya rushe, mu a gurin tattalin arziki bai da amfani. A lokacin da musulunci yake tangal tangal, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, 'yan iska irin ku suna fitowa su faɗi maganganu akan addini, har su hau kan aikin hajji su dinga wasan kura da shi saboda 'ya'yan iska ne su. To mu a gurin mu da a taɓa wannan ɓangaren, gwara Najeriya ta tabbata cikin talaucin da har abada ba za ta fito ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi da sahabbai, an yi lokacin da a cikin sahabbai ake cin dabino a sha ruwa a bacci. Dabino da ruwa, wani ma zai kwana 3 bai ci dabinon ba. Akwai wanda har ya bar duniya gwado ɗaya ne da shi na rufa, da aka zo yi masa jana'iza, in an ja can an rufe can ya buɗe, haka aka yi masa jana'iza saboda tsabar bayi da abin da bayi da kuɗi, bayi da dinari, bai da dukiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai tara kuɗi ba, bai tara dukiya ba, mai tara imani da tsoron Allah. Shine tsira, shine cancanta, shine abin da zai kai ka ga tsira na gobe kiyama. Amma wannan shirbucin da kuke yi, ku ɗebi 'yan mata ku tafi ƙasashen ku, ku je ku yi rawa tsirara, kuna tsammanin shine wayewa a matsayin ku na tatattun 'yan iska? To muna aika muku da sako, musulunci ku bar masu addini su, ku da kuke 'yan iska ku je ku iskancin ku. Kuma idan da wannan ne za ku yi gwagwarmaya a arewacin Najeriya, wai ku kwaci mutane daga hannun azzaluman shugabanni, to uban ku za ku ci. Muna isar muku da wannan saƙon, ƙarya kuke yi. Ba mai mara muku baya akan wannan sai ɗan iska fallashe irin ku.